Assalamu alaikum masu kallon mu. Yau muna tare da shahararriyar wata mawaƙiya, amma za ku ji sunanta daga bakinta.
To da farko dai salamu alaikum. Ni sunana Maryam Abdulkarim Baba, wacce ake kira da Maryam A Baba ko kuma Maryam Sangandale. Na fara wannan harka ta waƙar sana'a ta waƙar Hausa fim tun 1999, wato 1999 har kawo wannan lokaci. Kuma abin da ya bani ya ja hankali na akan wannan harka ta sana'ar waƙar fim shine yadda nake jin ana sa waƙoƙin wasan kwaikwayo, ana sa waƙoƙi a cikin wasan kwaikwayo haka ana rera su. Tun ina secondary school sai irin na ce to gaskiya tunda muna irin waƙar Hausa Club ɗin nan a makaranta, idan har Allah ya sa na gama makaranta ta gaba da primary zan zo nema in ba da gudunmawata da kuma saƙonni da kuma nishaɗantarwa ga wannan wasan kwaikwayo da na ga ana yi kuma ana saka waƙoƙi. Sai na yi sha'awar nema in zo in dinga ba da ta gudunmawa. Abin da ya ji hankali na kenan.
Malama Maryam, Me dalilin da yasa ake kiran ki da Maryam Sangandale?
Na'am. Eh to dalilin da yasa ake kirana da Maryam Sangandale shine akwai wani lokaci da Misbahu M Ahmad ya kirawo ni ya ban waƙar, ya ce in je in yi rahazal mu je mu rera ta. To lokacin da na yi rahazal za mu je studio, sai ya kasance studio an je ba a samu damar yin waƙa a lokacin ba. To waƙa ta zama a hannuna, ina ta yin ta, ina ta yin ta har ta zauna a bakina, har na iya ta ma ba da takarda ba kamar yadda ya bani. Bayan haka sai muka zo muka samu wani dama da aka ce an yi gyara a studio, muka je muka rera ta. To muna gama rera waƙar Sangandale da ni da Misbahu ta fim ɗin Kansakali, sai Alibaba ya kasai sai ce ai daga ranar za a dinga kirana da Maryam Sangandale. To kafin haka dai akwai wata waƙa da muka yi, Amarya Mai Lulluɓe, to sai suke kirana da Amarya Mai Lulluɓe. To daga wannan waƙar Sangandale kawai sai suka juya sai suka ce to za su dinga kirana kawai da Maryam Sangandale, an cire min Amarya Mai Lulluɓe sai dai Maryam Sangandale. Kin ji dalilin da yasa na samu waƙar sunan.
Ya kike fama da masu sauraron waƙoƙinki, ma'ana masoyanki, wajen bugo miki waya? Kina amsa ne ko ke ma kina ɗaya daga cikin waɗanda ba sa amsa waya?
To duk wanda ya kira wa kanshi masoya dole.
Ɗaga masoyanki da kuma ƴan uwanki mawaƙa.
Eh to abin da zan ce ga masu sauraro na shine su ci gaba da sauraron Inna lillahi.
Suhaima, ina gida aka kira ni wai baki da lafiya.
Wallahi ba na jin daɗi, amma likita ya ce min gajiya ce. Amma ni a jikina ina jin ba gajiya ba ce ba.
To kuma indai haka na ya kamata ki rinka samun hutu.
Wallahi ina jin wani abu a jikina amma ban san menene ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya jikin?
Da sauƙi.
Ina ofis yanzu aka kira ni aka ce kina program kin faɗi.
Wallahi ba na jin daɗi.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Ni bara in koma saboda ana jira na ofis.
Shikenan, na gode.
Allah ba da lafiya.
Sai an jima.
Wato tun da aka kawo ki ya kamata a ce na sanar da ke abin da ke damun ki. Amma kasancewar na ga waɗanda suka kawo ki kamar baƙin fuska ne.
Me ke faruwa da
Ina mijinki?
Ba ni da miji.
Ba ki da miji. To amma kin san ba kina ɗauke da juna biyu?
Me yasa kai mun haka? Ka san dai ai wannan ƙazanta ce ko?
Ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, ki fahimce ni, ki fahimci abin da nake nufi.
Me zan fahimta? Bayan ka riga ka keta mun haddi, yanzu me kake nufi da ni?
Kawai ki kwantar da hankalinki kawai. Ni ma ban san abin da ya zo kaina ba ne har hakan ta faru. Amma kawai kuma menene kawai ina tare da ke kawai.
To yanzu in wani abu ya faru fa?
Kada ki ji shakkan komai, babu wani abin da zai faru.
Da zaran kin ji wani yanayi kawai ki sanar da ni, kawai ina tare da ki.
Da fatan za ki ɗauki matakin da ya dace.
Matakin me ya kamata mu ɗauka?
Ko da wasa kar ki sake ki bari a zubar miki da ciki.
Ɗauke da ciki. Kuma ban san ina da shi ba sai da muka je asibiti likitan faɗa min haka.
An ba ni minti. Kin zo ne yanzu ki ga min cewa kina ɗauke da cikin shege kenan? To kada lokaci ya ƙure miki, maza ki je ki nemi wanda ya miki ciki ba ni ba. Saboda ba ni ne kaɗai mutum da yake neman ki ba.
Ba ni da wanda ya wuce ka. Ba ni da wanda ya taɓa taɓa min hannu. Balantana har hakan ta kasance. Kai ne wanda na sallama ma dukkan wata rayuwa ta. Kada kai man haka don Allah.
Na daɗe ina neman Allah ya kama lokaci irin wannan. Sai gashi ne ya zo min cikin ruwan sanyi. Tun da nake ban taɓa neman wani abu a gurin wani ɗan adam na rasa ba. Sai daga kanki. Na nemi ki taimaka min a lokacin da nake da buƙatar taimako, amma kika ƙi kashe idanuwan kika ƙi kula. Kika juya bayan kika dage. Wannan shine lokaci mai sauƙi da zan samu in ɗau fansa akan abin da kika min. Wannan cikin da yake jikinki shine fansar da zan ɗauka a kanki. Kuma ina so ki sani ban taɓa ji ina son ki ba ko daidai da nan minti ɗaya ba ki cikin raina. Maza ki fita daga nan gurin. Kin ga wancan ƙofar da take a buɗe, ki fita.
Dan Allah ka yi.
Tashi daga nan gurin kafin in buga miki wannan abu akai. Out of my office! Get out!
Haba Jamila, ya za ki aikata irin wannan abin?
Baka san fa yadda nake ji ba ne, shi yasa kake irin wannan magana.
Shut up da Allah! Me ya wani magana wani yadda kike ji? To hell with you da yadda kike ji din.
Sai kana cikin kanka kuwa? Ni kake gaya ma irin wannan magana?
An gaya miki, an gaya miki, is it right? Cikin sunna a ce kin zubar mana? Saboda me?
Ciki a jikina take ko? Kuma na zubar da shi. Sai me? Lokacin da nake son shan wahala kana ina?
Okay. Wato saboda an shagwaba ki a gida, abin da kike so shi kike yi, ba kuma abin da suke ce miki sai dai su zuba ido ko? To ina so ki gane cewa nan gidana ne. Ke matata ce, dole kuma ki bi ni, a ƙarƙashi na kike. Biki isa ki dinga kafa min doka ko kuma ki abin da ke ga dama in ƙyale ki ba. Idan kina tunanin cewa iyayenki suna da kuɗi, ba su fi ni ba. In kina tunanin cewa na aure ki ne don wani abu, ƙarya kike, domin kafin aure ki da abin da ke buƙata ina da shi. Get this into your brain tun yanzu.
Sai ni ba 'yar aikin ka bace da zaka dinga gaya min magana yadda kake so. Na zubar da cikin sai me?
Ko? Okay, very well then. Ki wuce gida. Sai na neme ki. Wannan ba magana ka bace, zancen manya ne.
Amma ka san cewa duk abin da ya shafi Jamila ya shafe ni kai tsaye.
Ina jin ka manta cewa Jamila matata ce. Kai kuma dan uwanta ne. Saboda haka matsayinka daban, matsayina daban. Ka ji ko?
Duk irin halaccin da Jamila ta yi maka, amma da irin wannan mugun sakamakon zaka saka mata kenan?
Really? Halacci ko? Me ka sani game da halacci? Halaccin zubar da ciki na ko kuma halaccin fita unguwa lokacin da take so ko ta yi abin da ta ga dama ba tare da na yi mata magana ba.
Ka san wace ce ka aura? Ka san cewa 'yar gata ce. Ba ka da hujjan da zaka tauye mata 'yancinta.
Kai, me ka sani game da yanci? Kar ka sake buɗe baki kai magana game da yanci, ka ji ko? Na gaya matan farko wannan magana manya ce ba magana ka bace. Saboda ka bari ni da manya mu. Kar ka ƙara zuwa ƙofar gidana. Ka ji ko? Idan kana son zaman lafiya.
Bari ki ji magana ta. Wallahi, wallahi ba za ki dawo nan gidan. Mahaifinsa shine sillar yadda aka na mallaki gidan nan. Kuma mahaifinsa shine mutumin da ya taimaka min a duniya. Kuma wannan yaron da kuke gani ɗana ne.
Lai?
Kai, tashi ka ba mu guri. Tashi ka ba mu guri.
Allah ya shirya.
Wannan ya hauka ne. In ban da iskanci da rashin hankali, ka je ka tari mijinta.
Wallahi soyayya ƙaunar Jamila da yake yi tun ta gida shi isa kaga dai dan uwanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shi ba za a taɓa ta ba.
Ni Hajiya na fuskanci ma kamar ke kike lalata yaron nan.
Ai ni dariya yake bani da wannan ƙauna.
Ya kyau, ya kyau.
Ya jikin naki?
Alhamdulillah na samu sauƙi.
Da fatan dai kin koma aiki ko?
Ai na riga na ajiye aiki.
Me yasa? Ko dai mijin da zaki aure ne ya hana ki aiki? Okay, anyway. Ga wannan katin. Katin daurin aure na ne. Sati mai zuwa. Karɓi mana.
Ba zan ƙara yin kuka ba.
Shikenan, na gode da alƙawarin da kika yi min. Amma ina sanar da ke gobe kina da zuwa asibiti, kin sani ko?
Na sani.
Ban da kamar ka a yau.
Kasancewa tare da ke akwai daɗi.
Ni ko yaushe zaka kai ni gidanku saboda su sani?
Ba zan kai ki gidanmu ba, saboda ba na kai mata gidanmu, ni mutum ne mai kunya.
Me kake nufi da haka?
Abin da kika ji haka nake nufi. Sai dai in kai ki gurin masoyiyata a gwan ƙaunata, wacce duk duniya babu mace kamar ta. Ina matuƙar son ta, ba na son abin da zai taɓa ta. In fact, da ka taɓa ta ma gara ka taɓa ni, saboda ya fi komai sauƙi haka.
Wace ce wannan haka?
Jamila kenan. Ƙanwata ce wacce muke ciki ɗaya da da ita. Ina matuƙar son ta, mun shaƙu da ita tun muna ƙananan yara. Ba na son abin da zai ɓata mata rai ko da da minti ɗaya ne. Zan kai ki domin ku gaisa da ke da ita.
To shikenan, Allah ya kai mu lokacin da zaka kai ni.
Amin amin.
Gane maka zuwan ba ta ko?
Ba damuwa, ai dama na taɓa gaya miki cewa idan kina da buƙatar gani na, ƙofa buɗe take koyaushe. Wannan karan ma kin sake zuwa ne ki sake mun wani interview ɗin ko kuwa?
Ai buƙatar yanzu ta fita da wahala.
To, sannu da zuwa. Ina sauraron ki.
Ƙaunarka nake yi, kuma so nake ka aure ni. Tun lokacin da na rabu da kai, na yi na yi na cire ka daga cikin zuciyata, amma hakan ya gagara. Shi ne na ce bari in zo in same ka gaba da gaba mai magana.
Amma kin zo min da wani al'amari mai sarƙayya, wani al'amari mai ɗaure kai. Hakikanin gaskiya ina buƙatar a ce in zauna in yi nazari akan maganar nan, sannan baki amsa. Ba abu ne zan baki amsa kai tsaye.
Ko da ba za ka aure ni ba, bana buƙatar ka karɓi soyayyata. Hankalinka na gani da kuma kamun kanka sha sa na zo maka da haka. Kuma ba na yi maka haka ba ne ba domin ka wulaƙanta ni ba.
To, na gode. Ki haƙuri dai in yi nazari tukun ko? Gari.
Na barka lafiya.
Hakika ba ta kyauta ba, kuma ta yi wauta. Kuma kai matakin da kake so ka ɗauka ba shi ne abin da ya dace ba. A matsayinka na uba a gida, wanda yake da hakkin kula da komai da komai na gidansa, bai kamata i yanke hukunci cikin ɓacin rai ba.
Haba baban Saifu, me yasa zaka faɗa haka? Kana ganin irin kaskancin da yarinyar nan take yi? Ba ka gani? Me ma ya ce mata to? Cewa ya fi ko ta tafi gidansu fa.
To ai kin ji irinta. Wannan shine abin da to ke ma kin nuna ranki ya ɓaci kenan. Wannan shine abin da ba a so. Ya kamata ki riƙa bawa ɗanki shawara ta gari, ba wacce za ta tarwatsa masa gida ba. Saboda kai sai ina umarta ka da ka je ka mai da matarka, kar kuma ka je ka yi musu magana ta rashin mutunci. Ka ji ko?
Ba ni da ta cewa baba.
Ni ba zan zuba ido ina kallo wata yarinya mara kunya tana wa ɗana tana cutar da ɗana ba ina kallo. Kuma sannan iyayenta suna ganin abin da ke faruwa ba sa zama da ita su yi mata magana. Don haka ya kamata dole ka ɗauki a ɗauki mataki akan wannan abin, dole ka yi wani abu akan wannan abin.
To yanzu dai kai sai ka je ka dawo da matarka.
Ni dai Saifu, abin da nake so in gaya maka, ya kamata yanzu ka je ka fara neman wani auren. Ka je ka fara neman aure idan
Ka da kaina.
To baba.
Haka muka yi da kai? Amma dai ai ba haka muka yi da kai ba ko?
Ke? Wani irin magana ke gaya min ne? Me yasa ke da ma ke rinka raina mu hankali?
Ba dan darajar kanwarka ba, da ka san baka kai in kula ka ba. Sannan kuma da zaka zo kana min zancen aure. Ni ba auren nake so ne ba, auren baya gabana. Idan kuma ka takura kana so ka yi aure, ka je ka yi aurenka kawai.
Dala ji maganar da kike faɗa. Wai ba kya son ki aure. Ki san cewa kowa kika gani a duniya sanadiyan aure zo duniyan ba. Wai baya son aure.
To bana so. Kuma dan Allah kar ka ƙara min zancen aure. Bayan Jamilan daɗin auren take ji, bayan musguna mata da ake yi, na yau daban na gobe daban, sannan kuma ka zo ka ringa min zancen aure? Gaskiya.
Na bar wacce take so na tsakani da Allah. Na zo ina kula ki saboda ƙanwata da ta ce in neme ki. Ma duba irin sakayyan da kike mu.
Ni dai yanzu na tafi.
Ke? Muna magana da ke.
Yanzu dai a halin da ake ciki iyayena na gama da wata magana da ta ce.